To Honorable Musbahu Gadan Lado, da me ake tafe?
To dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu jajirtaccen bawan Allah Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa. Domin Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa ɗan siyasa ne grassroots wanda ya zo domin ya tallafi rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma ɗan siyasa ne wanda ya san darajar 'yan siyasa. Kuma ɗan siyasa ne wanda ya yabo 'yan siyasa suka kewaye shi domin su ba shi shawarwari na gari. Alhamdulillahi, al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun ga abubuwan da Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji yake yi, wanda su sun tabbatar ba wai zaɓarsa suka yi ba. Amma Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ya zo ya yi abubuwan da zaɓaɓɓu ma ba sa iya yi.
Amma ana iya cewa kamar yana yi ne domin yana neman wannan kujera. Kamar ayyukan da yake yi, yana jiyo 'yan ɗaya ɓarin kamar suna cewa yana yi ne domin haƙoran wannan kujera da yake ta majalisar tarayya.
To ai mai girma a garin ƙasar Hausa Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji bai taɓa furta cewa yana takara ko kuma zai yi takara ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su suka ga cancantarsa a matsayinsa wanda ya zo yake dukan jikinsa da ɗanyen kara domin ya ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni gaba. Shi isa muka fito muke kare mutuncinsa, kuma duk wanda zai taɓa Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni, mu ne 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni, domin da mu zai haɗu, domin kuma haɗuwa da mu a siyasa in dai har akan kare mutuncin Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ne, mu fa 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni ba ma ji ba ma gani, domin Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji shine mutumin da bamu zaɓe shi ba, ya zo yake tallafar rayuwar mu, ya zo yake taimakon al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da kuɗin makaranta, ya zo yana tallafar rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni in ba su da lafiya, ya zo yake tallafar rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, yakan ba su jari.
Amma wasu na cewa kamar ire-irensa ne, wato masu wanka da shadda, su kaɗai suke iya mora daga cikin aljihunsa.
Mai girma a dangarin ƙasar Hausa mutum ne na gari wanda yake zuwa domin ya ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan tsohon ɗan majalisa ka amfana baka da amfani, Honorable Hafiz Kawu, alfarmar manzan Allah, yaran da kake turowa suke zuwa suke taɓa muhibba da daraja da mutunci ta mai girma a dangarin ƙasar Hausa, wannan abu fa ba zai kai ka ga tudun mun tsira ba, domin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni duk wanda zai zo ya taɓa mutuncin Honorable M Nasir Ja'oji, to fa mutuncin su ya taɓa.
Amma honorable, duk irin
Billahi la ilaha illa huwa.
Amma honorable, ka yi magana akan ayyuka, duk ayyukan da yaransa suke fitowa su ce ga su nan an yi, an yi a kaza, an yi a kaza, an yi a kaza a lokacin da yake wannan kujera ta majalisar tarayya, duk su ba a yi ba.
Wannan aikin nashi aikin baban giwa ne, aiki ne wanda za a share hanya a zuba kwalta da baƙin mai. Bai yi mana aiki ingantacce wanda Baba Abdullahi Umar Ganduje yake ba. Kuma zan zo kanka Muttaka dan Muhammad, kai ba dan ƙaramar hukumar Tarauni bane. In kai dan ƙaramar hukumar Tarauni ne, ni a hukumance ni Musbahu Ibrahim Gadan Lado dan ƙaramar hukumar Tarauni ne, dan a hukuncin ƙaramar hukumar Tarauni, a dokance a hukunce ni dan ƙaramar hukumar Tarauni ne. Ni ga indijin form ɗina a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Tarauni, wanda doka ma ta tabbatar da ni yanzu ɗan ƙaramar hukumar Tarauni, ga kuma indijin ɗina na state wanda kowa ya gani ya san ni ɗan jihar Kano ne. To a jihar Kano bana alfahari da ko ina sai ƙaramar hukumar Tarauni. Don haka mu ban ka isa ka shigo ƙaramar hukumar Tarauni ka taɓa mai girma a dangarin ƙasar Hausa ba, kamar yadda na zo da wannan indijin fom ɗin nawa, ka zo da naka duk guda ɗaya na siye shi miliyan 1.
Amma honorable, ba tsari ake na dimokuraɗiyya ba, kuma kowa yana da albarkacin faɗin bakinsa.
Yaron nan fa Muttaka ɗan Muhammad shine mutumin fa da ya je gaban tsohon sanatan Kano ta Kudu ya ce mai shi ɗan ƙaramar hukumar Albasu ne, ya je wajen tsohon ciyaman na Gezawa ya ce mai shi ɗan Gezawa ne, kuma ya zo ƙaramar hukumar Tarauni ya ce zai taɓa mutum mai mutunci wanda al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni muna da mazaɓa 10, dukkan mazaɓin nan M Nasiru Ja'oji shi shi kaɗai, ba tare da ɗan rakiya ba, ba tare da mota ba, ba tare da babur ba, ba tare da keke ba, a ƙafarsa yana yawo ya zagaya ko ina. Na rantse da Allah, Hafiz Ibrahim Kawu bai isa ya yi yawo a mazaɓar Daurawa ba, Domin ya ɗaɗɗauki alƙawarurruka ya kasa cikawa mutane. Mu ai mun zata za ku zo mu tallata jam'iyyar mu ta APC, mu daina wannan rigimar ta cikin gida. To fa kare mutuncin mai mutunci mu a wajen mu wallahi tallahi ba za mu gajiya ba. Duk wanda ya ce zai taɓa Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji, zai taɓa mu yibba tashi, to mu zai gani. Kuma mu ɗin mu ne jiya, mu ne yau, don mu muka zo muka tallata Hafizu tun fastarsa bata je wata mazaɓar ba. Ƙarshe baya ɗaukar shawara, baya ɗaukar maganar da muke gaya mai ta gaskiya. Shi isa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suka yi kama kama suka kada shi a kujerar majalisa. Kuma daman ita majalisar ƙaramar hukumar Tarauni ta tarayya ba fa wanda ya taɓa tafiya ya dawo. Hafizu Kawu, ka daina yaudarar kanka. A 2023 ɗin nan an haƙurƙurtar da Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ya zo ya mara ma baya, ya yi amfani da lafiyarsa, ya yi amfani da aljihunsa, ya yi amfani da magoya bayansa domin ka ci zaɓe. Al'ummar ƙaramar hukumar
Amma honorable, a yaka kuna rigima a cikin jam'iyyar ku ta APC, kuma hakan za ku shiga cikin zaɓen da za a yi a 2027 ake ba ku haɗa kanku ba.
Yara ne Yara ne ake ebo su yan gudun kai nika a siyasa, irin su Muttaka Dan Muhammad, wanda ba mu da garanti ma ɗan ƙaramar hukumar Tarauni ne, a bisa zargi da muke ma ba a jihar Kano yake ba. Muttaka Dan Muhammad ana ɗauko shi ne haka wancan wani lokaci ya dinga zurfafar wannan mai girma sanatan Kano ta Kudu ɗin nan Kawu Sumaila, muka dinga taka mai birki. To ƙaramar hukumar Tarauni ba fa ƙaramar hukumar Albasu bace, ƙaramar hukumar Tarauni ba ƙaramar hukumar Gezawa bace, ƙaramar hukumar Tarauni 'yan siyasa ne grassroots wanda suka san mutuncin masu mutunci. Kai kuma Dan Muhammad, ina jan kunnanka, yanda na zo na nuna wannan fom ɗin nawa a matsayina ni na ɗan ƙaramar hukumar Tarauni, na nuna indigene fom ɗina. Kai in ka isa ka fito da naka, duk guda ɗaya na siye shi miliyan 1, duk guda ɗaya na siye shi miliyan 1. Ka fito da shi ka nuna wa duniya kamar yadda na zo na nuna wa duniya. Mu ne 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni wanda muke kare mutuncin masu mutunci. Mu ba ma goyon bayan a ebo sojojin haya suna cin mutuncin masu mutunci. Don haka Malam Nasiru Bala Aminu Ja'o da adan garin ƙasar Hausa yana tare da talakawan ƙaramar hukumar Tarauni. Haka talakawan ƙaramar hukumar Tarauni suna tare da Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji. Don haka muna jan hankalin wannan tsohon ɗan majalisa da hawainiyarka ta kiyayi ramar mai girma a garin ƙasar Hausa, domin a garin ƙasar Hausa billahi allazi la ilaha illa huwa yayi maka ratar da tsiran ya kai kamar daga sama zuwa ƙasa. Domin lokacin da kai ɗan majalisa alƙawarurruka ka tara wa kanka ka kasa cikawa al'umma, ka sai kuma ka dinga ƙin shiga cikin al'umma. Mai girma a garin ƙasar Hausa yana shiga cikin al'umma, yana yawon sa ko ina yake so a ƙaramar hukumar Tarauni a matsayinsa na ɗan ƙasa na gari, wanda al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin nan sun san fa ba zaɓarsa suke ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin nan sun tabbatar da Nasiru Bala Aminu Ja'oji ya zo ne domin ya taimake su, bai zo don ya gina gida mai kyau ba, bai zo don ya hau mota mai kyau ba, bai zo don ya sa kuɗi a aljihunsa ba. Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji duk abin da Allah yake bawa na ni'ima, Allah ya ni'imta shi da dukkan ni'imar da yake wa bayinsa. Don haka Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ya fi ƙarfin duk wanda zai zo domin ya ce zai taɓa mutuncinsa. Domin ni na abin da na fuskanta, Muttaka ɗan Muhammad sai ya taɓa mutuncin Nasiru Bala Aminu Ja'oji yake ɗan samun abin da zai sa a bakinsa. To wa ainiyarka ta kiyayi mai girma a dangarin ƙasar Hausa, domin a dangarin ƙasar Hausa ba fa sa'an yaro bane, ba fa sa'an dele bane.